Ci guda biyu da duka jami'an tsaro na sojoji domin ganin mu idanunmu da kuma ƙara sabon salo na yadda za a yaƙi miyagu 'yan ta'adda a wannan yanki na North East da sauran wajeje da muka yi makwabtaka da su. Don haka wannan zuwan da muka yi, mun yi ne ba don komi ba, don mu ƙarfafa ma sojojinmu gwiwa da kuma jin ababen da suke nema, mu ga har yadda za a taimaka. Shugaban ƙasa ya umarce mu da mu tabbatar da mu zo mu tabbatar da duk abin da suke so mun samu musu shi, domin ganin cewa an taimaki al'ummar wannan yanki na arewa gabas. Saboda haka wannan zuwa insha Allah zai zama alheri ga wannan yanki, kuma muna tabbatar muku shugaban ƙasa a shirye yake duk wani abu wanda zai taimaki al'umma da talakawan jiha a Maiduguri, Borno State da kuma a arewa maso gabas insha Allah.
Ranka dai, wani zai tambaya akan cewa wannan ziyarar naku ya yi kama da furucin da gwamnan jihar Borno ya yi na cewar harkar tsaro ta taɓarɓare a wannan lokaci a wannan jiha. Shin ya za ka danganta?
Yau da kanku kuma kun ji ya faɗi cewa yana yaba ma sojoji akan ayyukan da suke yi da kuma faɗi tashi da suke yi. Saboda haka wata rana kuka ku 'yan jarida kuna juya maganganu, mu ba mu ji inda ya faɗi haka ba. Don yau ya yaba mu sojoji, ya yaba mu gwamnatin tarayya akan ƙudurinta da ganin cewa dukkanmu ga mun taso mun zo Maiduguri domin tabbatar da cewa an samu tabbataccen tsaro a wannan yanki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.